أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ya Allah. Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. A gurguje ‘yan uwa, za ku ga na fara karatun nan lokaci bai ƙarasa ba, saboda mu yi da wuri mu tashi da wuri insha Allahu. Kamar yadda sanarwa ya gabata, daidai misalin ƙarfe 9 na wannan yammaci mai albarka zan gabatar da karatu. Kamar yadda kuka ga topic ɗin shi ne, ba shi ya faɗi kafircin ba, Shehu Ibrahim ne ya faɗi. Na ce kuma ku hana shiga da littafin Shehu cikin ƙasarku. Iyaka wannan topic ɗin, in ka ba da kulawa matuƙa, za ka ga cikin tarjamarsa kamar ishara ne zuwa ga wata ƙasa, ishara ne zuwa ga wata ƙasa. Sa'an nan kuma topic ɗin ya yi ishara na cewa akwai wani wanda ya faɗi wani abu, shi yasa ma aka ce ba shi ya faɗi ba. Sa'an nan kuma aka danganta wannan magana zuwa ga mafaɗinta, duk da cewa wanda ya faɗe ta shi ma ba ya yi naƙalinta ba ne kan bai yadda da ita ba, kan bai yi imani da ita ba. A'a, shi ma ya yi imani da abin, ya kuma yadda da abin, yana hakaitowa ne kuma yana nuna ya dace da abin da aka faɗi, wato ya goyi baya, shi ma aƙidarsa ne. Abin da ke faruwa ‘yan uwa shine wani yanda suke faɗi cewa yana da alaƙa da Shehu Ibrahim, shi ya je ƙasar Chadi, shi ya je ƙasar Chadi, wanda da ya je ƙasar Chadi ya zauna, kamar yadda suke zuwa ɓatar da al'umma, suke kewayawa duniya, su je can su ɓatar da al'umma, su dasa musu shirka da kafirci, su gudu, su ba ahli sunna da da'awa da kira zuwa ga tauhidi, su je waccan ƙasa ma su ɓatar da su, su gudu, su bar musu illa, su bar musu cinnaka a wando. Jama'a malaman tauhidi su ta shan wahala. To haka ma ya tashi ya je ga wannan Chadi. Ya haji ne ma fatan alkhairi sanda zuwa ya haji. Haka wanda yake da alaƙa da shi ya tashi ya je Chadi. Bayan ya je Chadi ya tara mabiya, yana kwankwaɗa musu kafirci. To bayan ya kwankwaɗa musu kafircin ne ya bar wajen, sai majalis na malaman ƙasar suka zauna suka faɗi rashin yadda su ko hukuncin wannan abin da ya faɗi, da kuma rashin goyon bayansu, da kuma sa doka na cewa duk wanda zai zo ƙasar to dole ne a san me zai faɗi, me ya zo yi. To in ka dubi surar abin da yanda ya gudana, za ka ga kamar akwai 'yan ɗariƙa a ciki, su ma akwai 'yan ɗariƙa a ciki. Amma duk da haka abubuwan da suke faɗi zan danna. Yanda suke faɗi, ko ɗan gidan Shehu Ibrahim ne ya ji, sai yake cewa duk wanda ya ce shi Allah ne gaskiya ya faɗi, ko kuma yana kan gaskiya.
Saboda shi ɗin ba shi yake yin magana ba, Allah ne yake magana a harshensa. Kaga wannan maganar maimaita ta yi, duk da cewa a farko ya yi ishara zuwa ga cewa Shehu Ibrahim ne ya faɗi ta. Wanda sufaye ne su ma 'yan ƙasar, amma da kansu sun yi hukunci wa ɓatan wannan magana, wa kafircin wannan magana, wa nuna rashin yadda da maimaita wannan maganar a ƙasarsu. Ina ma dai a nan ƙasa gida Najeriya a sami irin wannan. Amma duk da aka ba haka ya kamata ku yi ba, ba haka ya kamata su yi ba. Duk da haka kamata ya yi littattafan da ya ƙunshi wannan kafircin a hana shigar da su ƙasar, saboda matuƙar kun ce ka a faɗi a baki, ana tura littattafai da wa'annan kalmomin a ciki ana karantawa, to tabbas an kashe maciji ne ba a sare kansa ba. Shi yasa mafita kawai ku bari mu nuna muku inda ya ga wannan abu, ku bari mu nuna muku inda ya gani. Eh, Shehu Ibrahim ne ya faɗi, shi maimaitawa yayi. Kaga to inda gaske ake yi, idza kunta fi amrin fakun fihi, a ce to kwata-kwata an hana shiga da littafin Shehu Ibrahim ƙasar Chadi, to sai mu ga cewa da gaske ake. Amma matuƙar zai shiga, to wannan kalmomin da kuka hana faɗi, to ga su a rubuce ana karantawa, ana karantar da 'ya'yanku, ana karantar da matanku, ana karantar da 'yan uwanku wannan kafircin da kuke cewa ka a ƙara zuwa ƙasarku a faɗi. Za in danna ku ji, sannan mu koma. Kuma wannan shine aƙidar fa, wannan shine aƙidar Shehu Ibrahim da kansa yake faɗin wa'annan abubuwan, ake kuma rubutawa, da kansa yake faɗi. Tsaya mu koma mu ji farko abin da aka faɗi da kuma abin da su suka zo suka yanke na hukunci. Tsaya mu fara ji wanda ya faɗi abin.
في هذا
والشيخ تكلم في هذا، مثل هذه الأقوال تكلم فيها رضي الله عنه.
قال الذي قال أن أنا الله هو على حق. لأن الله تبارك وتعالى هو الذي تكلم على لسانه.
نعم، الشيخ قال الذي قال أنا الله هو على حق لأن الله تعالى تكلم على لسانه. نعم.
وقال كيف تصدق النار والشجرة وتكذب الإنسان.
نعم، كيف تصدق النار والشجرة إذا قالت هذا الكلام وتكذب الإنسان. نعم.
هذا نص في القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله.
To, mu ƙara komawa mu ji saboda mu yi muku adalci.
في هذا
والشيخ تكلم في هذا، مثل هذه الأقوال تكلم فيها رضي الله عنه.
قال الذي قال أن أنا الله هو على حق. لأن الله تبارك وتعالى هو الذي تكلم على لسانه.
نعم، الشيخ قال الذي قال أنا الله هو على حق لأن الله تعالى تكلم على لسانه. نعم.
وقال كيف تصدق النار والشجرة وتكذب الإنسان.
نعم، كيف تصدق النار والشجرة إذا قالت هذا الكلام وتكذب الإنسان. نعم.
هذا نص في القرآن. في هذا.
To yanzu za mu fassara abin da yake cewa, saboda mun bari ne ku ji, saboda kar su ce an musu wannan. Tsaya mu ji abin da ya ce kuma.
في هذا.
والشيخ تكلم في هذا، مثل هذه الأقوال تكلم فيها رضي الله عنه.
قال
Kun ji? Ya ce Shehu ya yi magana a kan ire-iren wa'annan zantuka. Ya ce Shehu ya yi magana dangane da wannan. Waye Shehu? Shehu Ibrahim da kansa ya faɗi. Shehu Ibrahim shine Shehu a nan. Za kuma mu nuna wajen.
الذي قال أن أنا الله هو على حق. لأن الله تبارك وتعالى هو الذي تكلم على لسانه.
نعم، الشيخ قال الذي قال أنا الله هو على حق لأن الله تعالى تكلم على لسانه. نعم.
Kun ji?
Wato duk wanda ya ce shi Allah ne, duk wanda ya ce shi Allah ne, to yayi gaskiya. Duk wanda ya ce shi Allah ne yayi gaskiya, saboda Allah ne yayi magana a harshensa. Duk wanda ya ce shi Allah ne yayi gaskiya, saboda Allah ne yayi magana a harshensa. Mu je kuma, kun ji Allah ne yayi magana akan harshensa. Duk wanda ya ce shi Allah ne yayi gaskiya.
النار.
نعم.
والشجرة.
نعم.
والشجرة.
نعم. مثل هذه الأقوال تكلم فيها رضي الله عنه.
قال الذي قال أن أنا الله هو على حق.
نعم. نعم.
لأن الله تبارك وتعالى هو الذي تكلم على لسانه.
نعم. الشيخ قال الذي قال أنا الله هو على حق لأن الله تعالى تكلم على لسانه. نعم.
وقال كيف تصدق النار
نعم.
والشجرة وتكذب الإنسان؟
نعم. نعم، كيف تصدق النار والشجرة إذا قالت هذا الكلام وتكذب الإنسان؟ نعم.
هذا نص في القرآن.
Kaji. Yace duk wanda ya ce shi Allah ne, ya ce yayi gaskiya. Yace saboda Allah ne yayi magana a harshensa. Yace wai yaya zaka gazgata wuta, ka gazgata bishiya, sannan ka ƙaryata mutum? Wato bishiya ce ta fara cewa ita Allah ce, wato wuta ce ta fara cewa ita Allah ce. Ka yadda, ya ce kuma wannan nassi ne cikin Alƙur'ani, kuma ƙarya ne. Ba inda wani nassi ya ce bishiya ta ce ita Allah ce, ƙarya ne. Ba inda wani nassi cikin Alƙur'ani ya ce wuta ta ce ita Allah ce, ƙarya ne. Babu wannan. Yace to wai nassi ne cikin Alƙur'ani. To yaya zaka yadda da bishiya ta ce ita Allah ce? Yaya zaka yadda da wuta ta ce ita Allah ce? Mutum ya ce shi Allah ne, ba za ka gazgata shi ba, ba za ka yadda ba. Yace kuma Shehu Ibrahim ya yi magana dangane da ire-iren waɗannan zantuka, kuma ta nan shehun ya faɗi haka yake. To bayan ya zo ya faɗi wannan, kafin mu zo mu ga me hukuncin wanda ya faɗi wannan maganar, tsaya mu ji me ya faru a ƙasar ita ta Chadin. Sai suka shirya zama. Kaga wannan idan a masallacin Ahlus Sunna yake faɗi, wallahi ba zai ƙarasa faɗi ba sai an fincike sifikar hannunsa, wallahi. Ta yanda wayannan mutanen suke yaudara al'umma, kaga ya gama faɗi, ya tara al'umma duk wajen ba a samu wanda ya dakatar da shi ba. Ƙila sai ma da ya bar ƙasan ma ya tafi, sannan kuma aka zo ake hukunci a kai. Amma waɗanda yake gayawa sun yarda da abin da ya faɗi, sun yi imani da abin da ya faɗi, kafirce kafirce duk dai kafircin da ya faɗi sun yarda da shi. Dan la sukuta li ma'radil kalami, lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun, as-sukutu fi ma yalzamu at-takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Duk sun yarda da wannan kafircin da ya faɗi su ƴan wajen. Shi wancan yana faɗi, yana maimaita abin da yake faɗi saboda izza, saboda isa, yana faɗin kafirci kana maimaitawa, don wannan kafirci ne. To amma duk a wajen ba wanda ya dakatar da shi. Amma duk da aka za mu jinjina muku, duk da kun fito kun barrantar da kanku haka yanda muka gani, amma mafita shine abin nan yana cikin littafi fa. Matuƙar ba ku hana kai littattafan Shehu Ibrahim Chadi ba, to lallai wannan abin za a ci gaba da faɗi cewa duk wanda ya ce shi Allah ne gaskiya ya faɗi, Allah ne ya yi magana a harshensa. Za a ci gaba da wannan aƙidar. Kamar kun sare maciji ne amma ba ku filla kansa ba.
Kun kashe maciji ba ku filla kansa ba. Da haka kan macijin yana cikin littattafan Shehu Ibrahim. Eh, tsaya mu ji abin da suka ce bayan shi wannan sun ce ko ɗan gidan Shehu Ibrahim ne. Bayan ya faɗi, tsaya mu ji abin da suka ce su
جميع الدعاة والعلماء أن يتحاشوا المسائل.
Tsaya ku ji abin da suka ce. Eh, tsaya mu sa muku. Eh, ku yi haƙuri da Allah, mu ji abin da suka faɗi.
على جميع الدعاة والعلماء أن يتحاشوا.
Eh, da Allah ku ɗan yi haƙuri, ina so ne in sa abin daga farko.
على جميع الدعاة أخذ الإذن مارس التصرفات باعتباره الجهة به، وهذا الكلام وهو على حق الناس الزائرين بشأن ما يجري. بيان من المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بجمهورية تشاد
Kun ji.
بشأن ما يجري في هذه الأيام بسبب كلمة قالها أحد الدعاة الزائرين.
Kaga bayan ya faɗi abin da ya faɗi na gabatarwa, majalis ɗin da yake yin magana ya ce sun ƙulla wannan zaman ne saboda abin da wani daga cikin masu da'awa waɗanda suka kai ziyara za su kai musu kafirci, ko in ce sun ma jima ma da kaiwa, yanzu ne dai ta bayyana. Ya faɗi ya zo ziyara, amma ziyara ce mummuna, zai kai musu kafirci, ko da yake sun jima da kaiwa. Ya ce saboda kalmar da ya faɗi.
والشيخ محمد المنصور إبراهيم إلياس.
Kun ji sunansa, a Sheikh Muhammad Mansur Ibrahim Inyas. Ɗan Shehu Ibrahim ne ko jikansa? Akwai wanda ya ce ɗansa ne. To kalmar da ya faɗi, tsaya ku ji ta.
وهي أن من قال أنا الله وهو على حق.
Kaji ko? Kalmar da ya faɗi shine dukkanin wanda ya ce shi Allah ne to yana kan gaskiya. Kalmar da ya faɗi, tsaya mu ji kuma.
لأن الله تعالى هو الذي تكلم على لسانه.
Kaji ko? Wai saboda Allah ne ya yi magana a kan harshensa da ya ce shi Allah ne, wato ba shi ya yi magana ba, Allah ne ya faɗi. To tsaya mu ji me hukuncin kalmar nan.
وهذا الكلام باطل شرعا.
Ya ce wannan maganar ɓata ce a shar'ance, wannan maganar ɓata ce a shar'ance, amma ban sani ba a haƙiƙa, ƙila sa yi bayani, amma a shar'ance ce ɓata ce.
ولا يجوز لمسلم أن يتكلم به، وعليه فإن المجلس الأعلى للشؤون
Kaji, ya ce baya halatta da irinsa su yi wannan maganar. Ya ce to gini akan haka za su faɗi hukunci a ƙasarsu.
الإسلامية باعتباره الجهة المسؤولة عن شؤون المسلمين.
Ya ce wannan majalisin saboda shi ne wato yake kamar a matsayin wanda yake ɗaukar ɗawainiya ko kuma yake ɗaukar nauyi na musulmai dangane da abin da ya shafi addininsu kenan, to zai fitar da hukunci.
يدين هذه التصرفات ويمنع منعا باتا
Kun ji, ya hana hanawa baki ɗaya.
الدعاة داخل الوطن أو الزائرين إليه.
Kaji ko? Da waɗanda suke cikin ƙasar ko kuma waɗanda suka kai musu ziyara.
أن يتكلموا بمثل هذه الكلمات التي لا يقرها الشرع.
Kaji ko? Yace da waɗanda suke cikin ƙasar da waɗanda suka kai ziyara an hana su furta wannan kalmar.
Cewa duk wanda ya ce shi Allah ne ya yi gaskiya.
الآن فصائدا.
Daga yanzu zuwa nan gaba.
أي داعية قادم من الخارج لا يسمح له أن يمارس نشاطا دينيا إسلاميا إلا إذا اتصل بالمجلس وأخذ الإذن وعرف مضمون نشاطه الديني.
To. To. Kaji? Suka ce to da haka ba alamun cewa kowa ba kawai daga kaje ka zo ka ɗauko ɗan kowa Allah ya zo kawai ya zo ya ɓata mutane musulunci, ya ɓata musu addini. Suka ce to ba a lamunce ba ga kowa wanda yake da wani nishaɗi na da'awa da aka gayyato shi kawai ya zo kai tsaye kawai ya zo ya ringa faɗin wa'yansu abubuwa. A'a, sai ya fara neman izini ga wannan majalisin wanda shine mas'ul dangane da sha'anin al'amuran musulmai.
أن يتحاشوا المسائل التي يصعب فهمها وتثير الخلاف بين المسلمين.
To nan kuma akwai lauje fa cikin
قرر بأنجمينا بتاريخ 1 جمادى الثاني 1446.
Ai wannan babu wani wai cewa wai abin da zai yi nauyi a fahimce shi. Wannan ai ƙarara ne, kafirci ne kawai ai. Kafirci ne. Kafirci ne kawai yadda ka faɗi malam tun farko. Hadha kalamun batilun. La yajuzu limislihi an yatakallama bihi. Da haka kawai wannan kafirci ya faɗi, kafirci ya yaɗa muku. Ba wani kowace wai zai yi wahala a fahimta wannan maganar, ka ce kai Allah ne, a ce Allah ne magana a harshen ka shine za a kasa fahimta ko yayi wahala fahimta, kawai kafirci ya faɗi. To kaga dai sun hana, sun hana. Kuma tsaya ka ji, Shehu Ibrahim da kansa yake faɗinta. Tsaya in danna muku ku ji, da kansa yake faɗi. Mun gama da wannan, da kansa yake faɗi, tsaya ku ji shi. Shehu Ibrahim da kansa yake faɗi, tsaya kuma in sa muku ku ji ya faɗi.
وجد الفناء في الصفات، وإذا ترقى وجد الفناء في ذاته، يذهب عنه كل الأشياء حتى لم يبق إلا الله. يقول لسان حاله: فلم يبق إلا الله ولا شيء غيره، فما ثم موجود وما ثم غائب. كلمة التوحيد لا إله إلا الله، ولكن لهذه الكلمة قشر ولا لب ولا لب لب أيضا. القشر توحيد العامة، لا إله إلا هو، جاء في القرآن: الله لا إله إلا هو. هذا في حق من غاب عن الله تبارك وتعالى، لأن الله ليس بغائب، الغائب أنت فقط. وإذا داوم السير وقصد الله تبارك وتعالى يصل إلى مقام الحضور مع الله، فيخاطبه كما يخاطبه في الصلاة: إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. يصل إلى مقام لا إله إلا أنت، وهذا أيضا ذكر ورد في القرآن: لا إله إلا أنت. وإذا واصل السير حتى فني في ذاته يجد ذكر لا إله إلا أنا. لا إله إلا أنا أيضا ورد في القرآن. والإنسان غريب عليه أن يسمع أخاه يقول لا إله إلا أنا، يظن أن هذا الإنسان يدعي الألوهية لنفسه، وهو لم يدعي الألوهية لنفسه، بل إنما نطق الحق على لسانه فقط، وهو يسمع نطقه كما تسمعه منه، ليس هو المتكلم. والله تكلم لموسى بلسان شجرة: إني أنا الله. إن كان الله يقدر أن ينطق بلسان شجرة يقول إني أنا الله، فهو قادر على أن ينطق بلسان آدمي إني أنا الله.
الفناء، فعرف العبد أن لا شيء إلا الله تبارك وتعالى، فهنالك التوحيد الخاص الذي هو مطلب الرجال. الشيخ تجاني يقول في جواهر المعاني: حقيقة التوحيد لا تدرك، لأنك ما دمت ترى أنك موحد والله موحد فثم اثنان، أين التوحيد؟ لا توحيد إلا إذا وحد. كان التوحيد لله بالله من الله إلى الله، والعبد لا مدخل له فيه ولا مخرج.
Kun ji ko? Kun ga inda abin ya fito. Shi yasa da wancan ya fara ya ce Shehu Ibrahim ya yi magana dangane da wannan abin da ya faɗi aka hana, aka ce kuma an sa doka. To ga inda ya ga abin nan. Kaga dai yanzu ba ka ce ƙarya aka yi wa Shehu Ibrahim ba. Gashi yana faɗi muna nuna wajen, gashi cikin Jawahirin Rasa'il ne, gashi cikin Jawahirin Rasa'il gashi. Duk da yake akwai wani tasarruf wanda haka zaka ga an yi a cikin rubutun, amma dai haka yake bil ma'ana ɗin ma. Babu wani abu da zai bambanta, sai dai waɗansu abubuwa kaɗan, amma dai madmun na abin da haka yake. Gashi odiyansa mun danna. Kaga inda ya kawo wani baiti daga nan: falam yabqa illa Allahu la shay'a ghayruhu, fama thamma mawsulun wa ma thamma ba'inun. Sai ya ƙara zuwa ya ce aidan laha kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Sai ya ce walakin li hadhihi al-kalima qishrun wa lubbun wa laha lubbu lubbin, al-qishru tauhidul ammati la ilaha illa Allah. Amma shi ce la ilaha illa huwa ana ya ce ja'a fil qur'ani la ilaha illa huwa. Yace wa hadha fi haqqi man ghaba 'anillahi tabaraka wa ta'ala, li anna Allah ta'ala laysa bighaibin bal al-ghaibu anta faqat. Yace la ilaha illa huwa wannan yana cikin haƙƙin wanda ya faku gabarin Allah ne. Yace saboda Allah shi ba wanda baya nan ba ne, kai ne wanda baka nan. Kai ɗin kai ne wanda ba kai, amma shi Allah ɗin yana nan akwai shi. Ni yanzu ba ni, Allah ne. Wancan ma ba shi, Allah ne kawai. Wancan ma ba shi, Allah ne. Kuma ba ku, Allah ne. Sai ya ci gaba da cewa wa iza dawama saira wa qasada Allah Tabaraka wa ta'ala yasilu ila maqamil huduri ma'a Allah fa yukhatibuhu kama yukhatibuhu. Shehu haka ya ce a nan, kama yukhatibuhu fi salati, nan kama yukhatibu, amma hudin da Shehu ya faɗi a sautinsa shi zai fi dacewa. Kama yukhatibuhu fi salati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shehu ya kawo, ya ce yasilu ila maqami la ilaha illa anta. Yace in mutum ya ci gaba zai koma matsayi na halatto Allah, cewa ga Allah kenan a gabansa, ga Allah a gefensa, ga Allah a bayansa, ga Allah a tattare da shi a jikinsa, yana ganin Allah ɗin, yana halatto Allah ɗin. Yace har zai ringa magana da Allah kamar yadda yake magana da shi cikin sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace yasilu ila maqami la ilaha illa anta, kaga zai kai zuwa ga matsayin la ilaha illa anta, kai yake kallo amma ba kai yake kallo ba, Allah yake kallo. Yace wa hadha aidan, wannan ma dai zikirun zikiri ne warada fil qur'ani, ya zo cikin alqur'ani la ilaha illa anta. Yace wa idza wasala sayr, in ya ci gaba da tafiyar hatta faniya fi zati, har ya kare cikin zati na Allah ya shige ciki, la yajidu zikra, to ba zai samu zikiri ba illa la ilaha illa ana. Yace la ilaha illa ana aidan warada fil qur'ani, shi ma dai ya zo cikin alqur'ani. Yace wal insanu gharibun alaihi, mutum baƙon abu ne gare shi fa, An yasma'a akahu, yaji dan uwansa, ya ƙulu, yana cewa la ilaha illa ana. Gaskiya baƙo ne. Eh, shi yasa ma 'yan Chadi suka ce san ba su yarda da wannan abun ba. Sai ya ce ya zunnu anna hadal insana, shi mutum in ya ji ɗan uwansa yana cewa shi Allah ne, sai ya yi zaton yana yadda'il uluhiyyata li nafsi, cewa yana da'awar uluhiyya ne wa kansa. To ba haka ba ne, inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Kawai Allah al-haqqu shine yayi magana a harshen sa. Wannan kafirci ne, wannan kafirci ne. Inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat, wannan kafirci ne. Shi yasa wancan yake cewa yaya zaka gazgata bishiya, ka gazgata wuta, amma kuma ka ƙi gazgata mutum? Ina ne bishiya ta ce ita Allah ce? Shi wancan jikan ko ɗan gidan Shehu Ibrahim ɗin abin da yake cewa kenan. Ina ne wuta ta ce ita Allah ce, a wani waje? Kuma ya ce wai nassi ne cikin Alƙur'ani. Yace inna ma nataqal haqqu ala lisanihi faqat, kawai Allah ne ya magana akan harshensa, wato Allah ne ke magana da sauti, harshe yana motsi. Kawai Allah ne ke magana, ba wannan mutumin ba ne. Ina ne aka samu wannan? Dan Allah, dan Allah, ina ne aka samu wannan? A wani musuluncin ba dai na Annabi Muhammadu ba? Dan na Annabi Muhammadu ba wannan abin. Dan Allah, ina aka samu wannan? Dan Allah, cewa inna ma nataqal haqqu ala lisanihi faqat, kawai Allah ne ya magana akan harshensa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Yace duk wanda ya faɗi wannan magana kafiri ne. Yace bittifaqil muslimina, za mu nuna wajen gashi. Yace inna ma nataqal haqqu ala lisanihi faqat, wai kadai Allah ne ya magana a harshen sa. Yace wa huwa yasma'u nutqa, shi ma magana yake ji, kama tasma'uhu minhu, kamar yadda kai ma kaji yana magana, shi ma haka yake ji. Walaysa huwa almutakallim, ba shine mai yin magana ba. Wallahu takallama li Musa, haka Shehu ya ce takallama, amma nan wallahu almutakallim. Amma a can kuma na shehun da ya faɗi da sautinsa shi ya fi daidai, wallahu takallama li Musa bi lisani shajarati, wai Allah ne yayi magana da Annabi Musa da harshen bishiya. Allah yayi magana, innani ana Allah, bishiya ce tace ita ce Allah. Kaga babu inda bishiya tace ita ce Allah, amma Shehu ya faɗi. Shi yasa wancan ɗan gidan Shehu ɗin ya ce wai nassi ne cikin Alkur'ani. Da haka ya za a yi ka gazgata bishiya wai ka ki gazgata mutum? To Shehu ya ce bishiya ce ta ce ita ce Allah, sai kuma ya ce in kana ya ƙadiru an yantiqa bi lisani shajarati taqulu innani ana Allah, in har Allah yana da ikon yayi magana da harshen bishiya ta ce ita ce Allah, huwa qadirun, to shi din ai mai iko ne ala an yantiqa bi lisani adamiyin annani ana Allah. To ai shi din mai iko ne kan yayi magana da harshen dan adam, dan adam ya ce shi Allah ne. Sai Shehu ya ce wa iza hasala fana'u, idan fa fana'i ya samu, arafal abdu. To a nan inda Shehu muka sa sai ya ce fa arafal abdu Allah shi'a illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu a can ya ce fa hunalika tauhid al khas, ya ce amma nan khalis, khas din kuma shi yake cikin Jawahirul Ma'ani. Yace to idan fana'i ya samu, bawa ya san ba komai sai Allah, ya ce to a nan tauhidi keɓantacce yake, khas, kamar yadda Shehu ya faɗi a sautinsa, alladhi huwa matlabur rijal, wanda shine sufaye suke nema har su kai su ce su Allah ne. Shi yasa wancan ɗan gidan Shehu ya ce fa huwa ala haqqin, shi ai akan gaskiya yake da ya ce shi Allah ne. Yace ash-Shaykh Tijani yaqulu fi Jawahir al-Ma'ani haqiqatu tauhid la tudraku, ba a riska fa haqiqanin tauhidi, li'annaka ma dumta taqulu mawjudun wallahu mawjudun fa thamma isnani, aina tauhid? Yace a to ai mutukar kana akwai Allah akwai wani Allah, to ai biyu kenan, ina tauhidi a nan? Kenan kana akwai ka akwai Allah, a to ai ba tauhidi a nan.
Yace la tauhida illa idza kana tauhidu lillahi billahi ila Allah wal abdu la madkhala lahu fi wala makhraj. Kai bawa baka da tabus fa cikin tauhidin nan. Shi yasa in kai magana ma ba kai kai ba, Allah ne yayi. To shine ai nace a nan, to in kai zagi, waye yi wannan zagin? Ku ba mu amsa. In kai zagi, waye wannan zagin? In ka dura a shari'a, waye dura a shari'an nan? Tunda an ce ba kai kai magana ba. Ku dai kun san ba kwa kalli musulmai ku ce Allah ne yayi ba. To kaga wannan shine abin da ɗan gidan Shehu Ibrahim ya je Chadi ya faɗi. Ya ce duk wanda ya ce shi Allah ne, gaskiya ya faɗi, ai ba shi ya magana ba. To ya za a yi ka gazgata wuta? Ya za a yi ka gazgata bishiya, ka ƙi gazgata ɗan uwanka ɗan adam? Wato Allah ne ya yi magana a harshensa. Kuma wannan maganar tana cikin Fi Riyadit Tafsir, yanzu za mu nuna. Kaga shi yasa ko nace abu mai sauƙi fa, duk littafin Shehu Ibrahim ku hana shiga Chadi da shi kawai, shine mafita. Amma in kuka ce a daina faɗi, sannan kuma ana shigar da littattafan, to kamar an sare maciji ne ko an kashe maciji ne ba a sare kansa ba. Wannan abun gashi a nan. Eh, wannan abun gashi a nan. Wannan abun gashi a nan cikin Fi Riyadit Tafsir. Kaga Shehu ya faɗi cikin Jawahir Rasail da aka rubuta. To tsaya mu ƙara nuna muku shi kuma, gashi a nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi a nan. Wannan Fi Riyadit Tafsir ne na Shehu Ibrahim. Gashi Fi Riyadit Tafsir ne na Shehu Ibrahim. Shi yasa kawai ku ce littattafan Shehu Ibrahim a daina zuwan muku da su Chadi. Wannan shine kun taimaki musulman ƙasar. Amma ya za ku ce a daina faɗi kuma ga littattafan suna ƙunshe da wannan abin? Shi fa wannan fa faɗi yayi, amma gashi a rubuce fa. Gashi nan cikin Fi Riyadit Tafsir ne, gashi cikin mujalladi na 1, cikin shafi na 221, gashi wannan dai maganar gata a nan. Ya zo ya ce at-tauhidu ala thalathi maratiba. Yace tauhidi fa yana kan matakai guda uku. Yace lahu qishrun wa lahu lubbun wa lubbu lahu lubbun aidan lubbun lubbi. Yace huwa zaitun alladhi yakhruju min al-lubbi. Sai ya zo ya ce tauhidul ammati la ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa. Yace li'annahum ghaibuna anil haqqi tabaraka wa ta'ala. Yace wa tauhidul khassati la ilaha illa anta li'annahum hadiruna ma'a Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace haza huwa al-lubb. Yace wa tauhidu khassatil khassati an yafnau an anfusihim fayasma'u at-tauhida min al-muwahhidi la ilaha illa ana. Bayan ya kawo a can yana makaranta cewa akwai tauhidul khassa, akwai tauhidul amma, akwai tauhidu khassatil khassa. Ya kawo ya kasa guda uku. Wato wai tauhidi na gama gari shine la ilaha illallah. Kaji la ilaha illallah ce tauhidin gama gari. Tauhidin waɗanda suke yan tsakiya shine la ilaha illa anta. Amma tauhidi na kummala a wajensu, wanda suka kai sun yi fana'i, sun yi wusuli, sun samu abin da ake nema, shine su ringa cewa su Allah ne. Kuma in suka faɗi ba su suka yi magana ba. Shine wa tauhidu khasatil khasati, ya ce an yafnau an anfusihim, shine su yi fana'i gabarin kawukansu, ba su ba ne. Yace fa yasma'u at-tauhida, sai su ji tauhidi min al-muwahhid, daga Allah din, shine la ilaha illa ana. Sai ya ce haza, wannan da ya ce shi Allah ne, lam yatakallam, ai bai yi magana ba. Shi da ya ce shi Allah ne bai yi magana ba. Yaya aka yi Shehu Ibrahim? Inna ma kharaja at-tauhid minhu, ai tauhidin ne ya fito daga gare shi. Kamar shi ala ne, sifika ne na Allah kenan. Kamar kai in ka ɗau sifika kana magana.
Ai maganar daga sifikar aka ji ta ko? Ta nan ta fito. To haka kamar mutum yake sifika ne na Allah. Kaga ai ba ita sifikar ce asali muryar ta fito daga gare ta ba, daga gare ka ne muryar ta fito. To haka ma Allah yake ga mutum. Duk da ya ce shi Allah ne, ya faɗi mun ji da sauti da murya da komai. Duk da ya ce shi Allah ne, la ilaha illa an, aka ce haza lam yatakallam, wannan fa bai yi fa magana ba shi. Inna ma kharaja at-tauhid minhu, kawai tauhidin ne ya fito daga shi. Yace na taqal haqqu ala lisani, Allah ne yayi magana a harshen sa fa. Kama na taqa ala lisani shajarati fi haqqi Musa, kamar yadda Allah yayi magana a harshen bishiya cikin haƙƙin Annabi Musa. Shehu zai ba da labari, ya ce Musa ata shajaratan, ya ce Musa ya je wa wata bishiya ce. Shafi na gaba, faqalat inni ana Allah, wai sai bishiyar ta ce ni ce Allah. Kaji ba? Sai ce in kana alhaqu, in Allah har ya zamanto yantiqu zai yi magana ala lisani shajarati kan harshen bishiya, fa an yantiqa, to yayi magana ala lisani bani adama aula, qiyasul aulawi kenan, qiyasul jali kenan. To Allah yayi magana akan harshen mutum, ai min babi aula. Sannan sai ya ƙara zuwa ya ƙara kakkasa tauhidin, ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati la ma'budu bi haqqin siwa Allah, wa ma'ana la ilaha illallah inda al-muridina la maqsuda bi haqqin siwa Allah li'annahum qasadu al-hadarata. Yace idza sadaqu fi annahum la yaqsuduna ghayra al-hadarati fahum la maqsuda indahum illa Allah. Wa tauhid al-wasilina, ma'ana la ilaha illa Allah indahum la mawjuda bihaqqin siwa Allah. Hum yaquluna la illa Allah qad alima kullu unasin mashrabahum. To kaga wannan gashi nan cikin Fi Riyadit Tafsir, wannan cikin Fi Riyadit Tafsir kuma shine tauhidin kace kai Allah ne. Amma mu koma mu gani, duk da yake in muka tuhumce su da wannan kafircin suna cewa ai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma. To da Allah mu koma mu gani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma. Tsaya mu je cikin Majmu'ul Fatawa, tsaya mu ɗauko cikin wanda bawan Allah ya sai mana Majmu'ul Fatawa, mu ji daga bakin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mu ji daga bakin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ina jin cikin mujalladi na biyu ne. Mu ji wanda ya ce Allah yana magana akan harshen wani, wanda ya ce Allah yana magana akan harshen wani, me hukuncinsa? Tunda in muka karanto kafirci sai su ce ai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ma kaza. To tsaya, to tunda kun zaɓe shi a matsayin alƙali, wato kun kai kanku kotu, kun kai kanku kotu, kotun Ibn Taymiyyah kuka kai kanku. To tsaya mu gani shi me zai muku hukunci, tunda kun zaɓe shi a matsayin alƙali, duk da cewa mu ba shine alƙali ba, aya ko hadisi ita ce take mana alƙalanci mu. Amma tunda kun zaɓe shi ba matsala, tunda kun zaɓe shi ba matsala. Gashi cikin mujalladi na biyu, gashi Majmu'ul Fatawa. Allah ya sakantawa wannan bawa da alkhairi wanda ya sai mana wa'annan littattafan na labiri. Kuma ƴan uwa, ba an daina siya ba kenan, za a yi ta tarawa har ya kai yawan da in ana gama gini za a zuba wa'annan littattafai a ciki. Bawan Allah, ka fara samun lada, ga Majmu'ul Fatawa. Allah ya saka ma da alkhairi da ka turo ₦2 miliyan aka haɗa wa'annan littattafan gasu. Mu koma cikin Majmu'ul Fatawa mu ji hukuncin wanda ya ce Allah yana magana kan harshen wani, me hukuncinsa? Ko Allah ya yi magana kan harshen Hallaj? Saboda irin sufancin su Shehu Ibrahim da su Shehu Tijjani duk irin sufancin Hallaji ne, da Ibn Arabi At-Ta'i da ɗan Saba'in, Ibn Saba'in, an gane, da sai Ibn al-Farid.
Duk irin sufancinsu ne na malahida, na zindiƙai masu aƙida kowa Allah, wahdatul wujudi. To mu koma mu gani me Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai faɗi. Amma mu ɗan maimaita musu su ga abin da shehun ya faɗi. Su ji abin da shehun ya faɗi, sai mu koma mu ji menene Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai faɗi, alƙalinku da kuka zaɓa. Amma ya kamata ku yadda da hukuncinsa tunda kun zaɓe shi a matsayin alƙali. Eh, ku yadda da hukuncin da zai faɗi tunda shi ne a matsayin alƙalinku. Ga abin to da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai faɗi. Ga abin da zai faɗi, mu koma. Wannan Majmu'ul Fatawa ce gashi. Eh, wanda bawan Allah ya siya, da shi aka fara aiki. Eh, Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gashi cikin mujalladi na biyu. Kaga na ɗaya da na biyu ne a haɗe. To mu koma gashi cikin shafi na 272, kaga shafi na 272, ga abin da Ibn Taymiyyah yake cewa. Ibn Taymiyyah ya ce wa man qala, duk wanda ya ce inna Allah, lallai Allah, nataqa ala lisanil Hallaj, yayi magana akan harshen Hallaj, duk wanda ya ce haka, wa annal kalam al masmu'a min al Hallaji kana kalam Allah, wai lallai zancen nan da aka ji daga Hallaju zancen Allah ne, duk wanda ya faɗa haka, Ibn Taymiyyah alƙalin ku da kuka zaɓa. Wa kana Allah huwa alqa'ila ala lisanihi, Allah ne wanda yayi magana akan harshen Hallajin. Hallaji ya ce ana Allah, ni ne Allah. Ibn Taymiyyah ce duk wanda ya ce haka fa huwa kafirun, ya ce wannan kafiri ne bittifaqil muslimina, da ittifaqin musulmai wannan kafiri ne, duk wanda ya faɗi haka. Duk wanda ya faɗa haka, Ibn Taymiyyah ce to kafiri ne. Fa huwa kafirun bittifaqil muslimina. Yace fa inna Allah, lalle Allah, la yahillu fil bashari, baya shiga cikin mutum ba, wala takallama ala lisani basharin, haka Allah bai taba magana akan harshen wani ba. Yace walakin, sai dai yanda Allah yake, yursilur rusula bi kalamihi, yana aiko manzanni ne da zancensa. Fa yaquluna alaihi ma amarahum bi balaghihi, sai ya gaya musu abin da ya umarce su su isar. Fa yaqulu, sai Allah ya faɗi ala alsinatir rusuli ma amarahu, akan harshen manzanni abin da Allah ya yi umarni da bayi su aikata, bi ƙaulihi, da faɗin Allah ɗin. Ya ce kama ƙalan nabiyu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai ya janyo hadisi. To don haka duk wanda ya ce ai Allah yana magana ko ya yi magana akan harshen Hallaj, zancen da aka ji daga Hallaji zancen Allah ne, Allah ne ya yi magana akan harshen Hallaji, Hallaji ya ce ana Allahu, Ibn Taymiyyah ce fa huwa kafirun, wannan kafiri ne bittifaqil muslimina, da ittifaqin musulmai, kafiri ne wannan. Gashi cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gashi cikin Majmu'ul Fatawa cikin mujalladi na biyu, shafi na 272, gashi abin dai da wancan ya zai Chadi ya faɗi, suka sa doka, ya ce wanda ya ce shi Allah ne gaskiya ya faɗi, saboda Allah ne ya yi magana a harshensa. Yaya za ku gazgata wuta? Yaya za ku gazgata bishiya? Sun ce su Allah ne, kun yadda, kuma nassi ne wai cikin Alƙur'ani. Kaga yayi wa Allah ƙarya. Wai ba za ku gazgata mutum ba. To duk wanda ya faɗi wannan, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce kafiri ne. Wa man qala, duk wanda ya ce inna Allah, lalle Allah, nataqa ala lisanil Hallaj, Yayi magana ne akan harshen Hallaj. Wa anna al-kalam al-masmu'a min al-Hallaji, lalle zancen nan da aka ji daga Hallaj, kana kalam Allah, ya kasance zancen Allah ne aka ji daga Hallaj. Wa kana Allah huwa al-qa'il ala lisanihi, Allah ne mai yin wannan magana kan harshen Hallaju. Ana Allah, Hallaj ya ce ni Allah ne. Duk wanda ya faɗa haka, Ibn Taymiyyah ya ce fa huwa kafirun, shi kafiri ne, bittifaqil muslimina, da ittifaqin musulmai. Kuma wannan magana ita ce a nan, ita ce kuma wancan da ya Chadi ya faɗi, ita ce a nan kuma gashi cikin Jawahir Rasail, gashi ya ce wal insanu gharibun. Kaga shafi na nawa? Na 60 cikin mujalladi na biyu, shafi na 60, gashi inda ya ce wal insanu gharibun alayya an yasma'a akahu yaqulu la ilaha illa ana, yazunnu anna hadha al insana yad'i al uluhiyyata li nafsihi, inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat. Yace mutum bakon abu ne yaji dan uwansa yana shi Allah ne, sai zaton da'awar uluhiyya yake wa kansa. Yace inna ma nataqa al haqqu ala lisanihi faqat, Allah ne yayi magana akan harshen sa kawai. Haka kuma ya zo nan cikin Fi Riyadit Tafsir ya ƙara maimaita wannan magana, gashi cikin mujalladi na ɗaya, mujalladi na ɗaya, mu koma gashi cikin shafi na 221, gashi duk da mutum ya ce shi Allah ne, ya ce ba shi ya magana ba, gashi yake cewa wa tauhidu khasatil khasati, tauhidin keɓantattun keɓantattu, gashi ya ce an yafnau an anfusihim, shine su ƙare gabarin kawukansu. Yace fa yasma'u at-tauhid min al-muwahhad, ya ce sai su ji tauhidi daga Allah ɗin, la ilaha illa ana. Mutumin da ya ce shi Allah ne, Shehu Ibrahim ya ce haza, wannan lam yatakallam, ya ce fa bai fa yi magana ba fa, duk da mun ji muryarsa ya ce shi Allah ne, shi bai yi magana ba. Inna ma kharaja at-tauhid minhu, kawai tauhidin ne ya fito daga gare shi, shi bai yi magana ba. Nataqal haqqu, ai Allah ne yayi magana ala lisanihi, a harshen sa, kama nataqa, kaji, kamar yanda Allah yayi magana ala lisani shajarati fi haqqi Musa, kamar yanda Allah yayi magana kan harshen bishiya cikin haƙƙin Annabi Musa. Yace Musa, Annabi Musa ata shajaratan, shafi na 222, ya zo wajen wata bishiya ne, faƙalat, wai sai bishiyar ta ce inni ana Allahu. Kaji fa, shi yasa wancan ya ce nassi ne cikin Alƙur'ani. Ɗan gidan Shehu Ibrahim ɗin da ya je Chadi zai yi musu tallan kafircin da ke cikin wannan littafin, suka ce sam ba su yadda ba, an sa doka ma. Faqalat inni ana Allah, wai bishiyar sai ta ce ita ce Allah. Kaji ba, sai ce in kana alhaqqu yantiqu ala lisani shajarati fa an yantiqa ala lisani bani adama aula. Wai in dai Allah zai yi magana akan harshen bishiya, to yayi magana akan harshen mutum ai shi yafi. Kamar dai yanda wancan ɗan gidan Shehu Ibrahim ɗin yake cewa, yaya zaka gazgata bishiya ta ce ita ce Allah, ka yadda bishiya ce ta faɗi, to ina ma bishiya ita ce ita Allah ce? Ina ne bishiya ta ce ita Allah ce? Ka gazgata wuta ta ce ita Allah ce, ina bishiya, ina wuta ta ce ita Allah ne? A nuna mana wajen. Ina ne wuta ta ce ita Allah ce? Yanda dai ɗan gidansa yake faɗi. To shi yasa a gurguje ni abin da nace shine mafita shine ku ce wa'annan littattafan a daina siyar da su a ƙasar ku. To wallahi wannan ne za mu fahimci cewa tabbas da gaske kuke, addinin kuke karewa. Amma ku ce ka a zo a faɗi, ba ku ce ka a koyar ba, kada a siyar da littattafan da ke ɗauke da kafircin nan, ai kun kashe maciji ne, ba ku sare kansa. Wannan shine maganar gaskiya. Da haka to ba shi ya faɗi kafircin ba, Shehu ne ya faɗi. Wannan shine topic ɗinmu. Allah ya sa mu dace. Za mu sa Namba na kira. Wannan shine topic ɗinmu. Allah ya tsare. Allah ka tsare mana addininmu. Eh, da a ce irin haka ake yi a Najeriya, Allah, wa'annan mutanen ku da tuni ba su yaɗa mana kafirci cikin ƙasa ba, da a ce irin haka ake yi. Shi yasa duk da haka mun jinjina muku. Duk da aka mun jinjina muku. Zaka ga waɗansu sun yi jigun-jigun, ga carbi a hannu, kamar ba a san ransu aka zartar da wannan hukunci ba, kamar suna cikin damuwa. Dan me za a ce kada su yaɗa kafirci? Dan me za a ce kada su maimaita abin da Shehu Ibrahim ya maimaita ko kuma ya faɗi? Allah ya kyauta. Shi yasa da haka mafita kenan, an gane, mafitar kenan kawai ku ce kawai su daina shigo da wa'annan littattafan, shine mafita. Amma matuƙar akwai wa'annan littattafan, to tabbas ba za su daina yaɗa muku wannan aƙidar ba. Allah ya kyauta.
في هذا المعنى.
والشيخ تكلم في هذا، في مثل هذه الأقوال تكلم فيها رضي الله عنه.
قال: الذي قال أن أنا الله هو على حق. لأن الله تبارك وتعالى هو الذي تكلم على لسانه.
نعم، الشيخ قال: الذي قال أنا الله هو على حق لأن الله تعالى تكلم على لسانه. نعم.
وقال: كيف تصدق النار والشجرة وتكذب الإنسان؟
نعم، كيف تصدق النار والشجرة إذا قالت هذا الكلام وتكذب الإنسان؟ نعم.
هذا نص في القرآن.
Kaji, wai nassi ne cikin Alƙur'ani. A wannan nassi cikin Alƙur'ani, bishiya ita ce ta ce ita ce Allah. Ina inda bishiya ta ce ita ce Allah? Zo ku nuna mana. Wato bishiya ce ta ce ita ce Allah ko? Kuma kaga da ya faɗi ya ce Shehu radiyallahu anhu, da Shehu Ibrahim yake. Da ya faɗi ya ce Shehu ya yi magana game da wannan, ai gashi mun nuna, mun ma sa sautinsa. In ma ka ce littafin baka yadda da shi ba, to sautin Shehu Ibrahim ɗin ma baka yadda da shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kun dai ji ƙarara. Da Allah ku zo ‘yan ɗariƙa ku ba mu amsa wannan kafirci dan Allah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana, ɗan uwa?
Mala Alkanawi, barka da ƙoƙari.
Na'am, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, fatan alheri da wannan ƙoƙari da ake na ganar da al'umma Annabi Tsantsar tauhidi.
Allah ya sa su gane.
Mala Alkanawi, bari dan baka wani labari takaitacce.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka fa.
Kwanaki akwai wannan wa yake da suna wannan mawaƙin wannan na wannan na Gombe. Kana ji na, shi ma ya yi shigen waƙa irin wannan, yana cewa la ilaha illa ana, la ilaha illa ana.
Na ji shi ma. Na ji shi sarai.
Sai Wannan Malam Usman Mai Dubun Isa dai ya ɗan yi man raddi dai wannan, sai ya koma ya buga waƙar yana ba ta kariya, yake dai kawo wasu ayoyi dai yake ba wannan kalmar kariya, amma dai a bincike ta da Allah, Mala Alkanawi, saboda ya wautar da jahilai wallahi.
A su a wajen su ai wannan tauhidi ne. Kuma Da kaji yana maimaitawa haka Shehu ya faɗi.
Eh, shine.
Kaga ai su ƴan caji ai sun tabbatar da kafirci ai ya faɗi.
Eh, dama sun tabbatar.
Kuma ka san wani abu?
ai Mutanen mu
Abin da na so su yi ai tun da a maganar tasa da ya a ƙasar tasu kafin ya fara ai ya ce Shehu Ibrahim dan cewa wa Shehu takallama an haza, abin da ya fara magana kenan. Shehu Ibrahim ya yi magana game da wannan, sannan ya ce cewa duk wanda ya ce shi Allah ne fa huwa ala haqqin. Sannan ya kawo Yace fa kaifa
Na'am.
Tusaddiqu an-nara, fa kaifa tusaddiqu ash-shajara wa tukadhibu al-insan. Haka ya ce, yaya zaka gazgata wuta, yaya zaka gazgata bishiya kuma ka ƙaryata mutum?
Eh, dama wayannan maganganun nasu ai irin wawayen nan na wannan na cikin su. Hello?
Na muna jin ka, amma ga wa'insu nan suna ta kira. To yauwa, ya mu ga wa'insu suna ta kira don gwara mu ji. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala alƙalami.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Sunana Imran Sani ne wanda muka yi WhatsApp da kai akan roƙon da ne da Allah kan taimaka mana da katin masallaci.
Na'am.
Shi ne wanda muka yi satin da kai hanyar sai muka hoto na kira Allah muna buƙatar taimako na batir masallaci.
Eh, na ga saƙonka, amma yanzu ka yi kira na ne ina shiri, to ban sani ba ka za mu duba, Allah ya
A dama na ji shirin ne gaskiya, da na kira in yi fata alkhairi ne kawai. Ubangiji Allah ba da ƙarfin gwiwa, Allah kuma ya kare mu daga bidiya, Allah ya taimaka, Allah ba da nasara.
Amin. Amma abin da ban sani ba shine zan dai je unguwar taku ko na tura sai a ga wajen.
To shi kenan, ba da ina.
Okay, batiri ne dai ko?
Eh, ba shi ne.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka. Assalamu alaikum. To ban dai ga wanda ya kira ba. Ga shi dai. Ba shi ya faɗi kafircin ba, Shehu ne ya faɗi. Kuma kamar yadda na faɗi, in dai so kuke ku tsare wa musulman ƙasarku addininsu, ku tsare musu aƙidarsu daga waɗannan 'yan fashin imanin, to kamata yi ku hana shiga da waɗannan littattafai. Amma matuƙar littattafan suna yawo a ƙasarku, kun ce ka a faɗi, to da wanda ya faɗi da wanda yake koyarwa cikin littafi, da Allah wanne ya fi cancanta a hana? Don mai hankali zai ce wanda yake koyarwa cikin littafi. In dai za a hana faɗi, to wanda zai koyar fa cikin littafi. Shi yasa wannan shine maganar gaskiya. Akramakallahu Malam Ibrahim, barka da zuwa, ine ma fatan alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu. Kaga wannan shine maganar gaskiya. Shi ma ba shi ya faɗi ba, maimaitawa yayi. Maimaitawa yayi. Allah ya sa mu dace. Da haka ina ganin na san ba za ku yi kira ba, amma dai na isar da saƙo. Kuma alal aƙal ko dai da irin wace manufa kuka yi, ko siyasa kuka sa a ciki, ko me kuka sa a ciki, to za mu iya cewa hakan ma da kuka yi kun fi wa'insu. Duk da cewa su ma sufayen ne. Su ma wa'inda suka zauna suke magana su ma sufayen ne. Su ma sufaye ne. Za ga wayansu da tarbi a hannu, duk sun yi jigun-jigun. Malam Ibrahim Jawun, ine ma fata alkhairi. Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Jazakumullahu khairan. To ina ganin in ba za su yi kira ba ni zan tashi. Amma wannan shine maganar gaskiya. Ba inda Allah ya ce bishiya ce ta ce wai ita Allah ce. A ba da Allah. Irin wannan rainin hankalin sai dai daman ko da yake ai yan zawiya ne a gabansa. Har da cewa wai yaya zaka gazgata bishiya? A bishiya ma muka gazgata? Yaya zaka gazgata wuta? Dama bishiya mu an gaya ma mu 'yan addinin bautatawa wuta ne. To mu ina ma muka yadda ai wuta ce ma ta yi magana.
Ina ma muka yadda ma bishiya ce ma ta ce ita Allah ce, ballantana a ce mun gazgata ta. Mu Allah muka gazgata, Allah ne yayi magana. Eh, dan Allah ce wa kallama Allah Musa taklima, haka Allah ya ce. Eh, Allah ya yi magana da Annabi Musa ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Shehu Muhammad.
Assalamu alaikum, alkawari, barka da wuni.
Wallahi alhamdulillah, Shehu Muhammad, har na ɗauki wani sai na ga an sa Shehu, sai na katsa wancan, sai na ɗauke ka.
Eh, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, kai ma ɗan ɗariƙan ne?
A'a, ni ai ni ne wanda na kira ka da za Ahlus sunna ne ni ma.
To amma ka sa Shehu?
A to Usman ne suna ne, su Usman ne suna na kawai ke ce min Shehu.
Okay, to ai na zata Shehu
Ka san mun Sokoto sakamakon Shehu Usman ne, sai ka ji an ce mutum Usman sai a matsayin Shehu.
Okay, to na ga har wani yayi kira sai na katsa nasa, saboda na san wancan ahli sunna ne. Sai na katsa nasa sai na
A ni ahli sunna ne, Shehu Muhammad. Ina ma fata alheri, Allah ya taimaka.
Amin amin, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya taimake ka kai ma. To Malam Rabiu, kai na ga kai kira, wallahi hanna katsa wancan. Eh, Malam Murtala. Eh, Malam Murtala, ine ma fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Na Malam Rabiu, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, wallahi malam, ya ƙoƙari.
To wallahi alhamdulillah.
Likita ba likita, likita mahaukata. Eh.
Malam Rabiu.
Allah malam, wallahi malam, wato wannan karatu, to ni mutanen nan suna Chadin nan. Su damun wai ba su san cewa akwai wannan abun a cikin littattafansu ba ne.
Ah, sun sani mana. Ya za ka ce wai ba su sani ba? Sun sani.
To me amfanin yanzu su fito su ce wai a daina kaza kaza?
Kawai su hana siyar da littattafan a ƙasa. Kawai duk wanda
To amma malam, wannan taruwa da aka yi na forum ɗin malaman nan. Eh, na ga kaman kowa da kowa ne a ciki, da akwai Ahlus sunna, da akwai yan ɗariƙo, da akwai yan waye da waye da waye da waye. To shine ni na rasa da yawun wa aka yi, ko kuma Ahlus sunnan ne suka dage sai an hana wannan abu.
To, wato ka san abin ya danganta. Ya danganta kila. Kila ko wanda yake da power a gwamnatin Ahlus, saboda ka san Ahlus sunna su suke yunƙuri gurin daƙile irin waɗannan shirkokin. Amma su wa'ancan ai su tabbatar da abun su suke yi ba. To kila kana ji, in ma shugaban majalis ɗin ba Ahlus sunna ba ne, to akwai wani jajirtacce Ahlus sunna da yake da power a tafiyar gwamnatin. Kila ya matsa dole sai an yi wannan dokar. Tunda su Yawwa.
Wanda ya ji abun.
Amma yin wannan
kuma kaga abun
Amma yin wannan dokar fa, yanda na faɗi, ba shine mafita ba fa. Su hana shiga da littattafan Shehu Ibrahim ƙasa kawai. Tunda ai gashi mun nuna gurin.
A sosai.
Yawwa, kaga.
Sosai.
Dan
ai yanzu zance za yanzu bincike za su tsaya su yi sosai, waya aka yi ma har aka waye ba wannan shi mutumin lasisin shiga ƙasar har ya zo yi wannan abu, suwa gurin suwa ya zo. Yanzu kaga wannan abin da ya faru, malam. Duk da sun san akwai wannan a aƙidar a cikin Tijjaniya. To amma yanzu wannan abin da ya faru zai sa a tsaurara maganan irin waɗannan abubuwan. Abun Tijjaniya ta mutu fa.
A gaskiya ta a wajen masu hankali.
Wala malam, Tijjaniya
Kuma ka san wani abu? Wannan dai ba su isa su ce jahili ba ne.
Gashi yana larabci, yana da wannan. Eh, ba su isa Ai haka suke, kana ji?
Dan shehu fa.
Idan suka ga an bayyana aqidar tasu, sai su ce a ai ku daina zuwa da misalan waɗanda ba kowa ba ne a cikin wannan jahilai in sun faɗi magana. Shi dai wannan ba ku isa ku ce masa jahili ba.
Dan shehu fa, malam.
To kaga To.
Ai ba wani zancen magana. Maganar jahilci ma ko mene, ai ta ai bata taso ba kwata kwata. Dan shehu ba. To wanda ai duk wanda ya ce mishi ma jahili shine jahili.
Gaskiya ne. Tunda ya fi kowa sanin babansa.
To bai su da gidansu.
To ta yi ma a gabansa ma ya koyi wannan abu.
So ba mamaki.
To.
Wallahi ba mamaki. An karanta, ya karantar da su.
To.
Saboda ai yanda yake magana, kai ka gan shi da confidence ai.
To.
Yana nuna abin kaman ai ba wani abu ba ne, ai is normal, ai ba komai ba ne.
A ka san ni abin da nake dan fahimta, ka san mutum in mabiya suka ruɗe shi, to yakan iya yin wata maganar a zatansa ya samu karɓuwar da za a yi shiru a yadda. Ka fahimta?
Yadda, eh. To
Eh, to abin da ni na fahimta kenan, shi ma irin wannan ne ya ruɗe shi. Shi yana ganin in ya faɗi kamar ba komai ba ne.
To amma ko To amma malam, irin wayannan masu wannan maganganun ba sa tunanin cewa ba su ba iya mutanen da suke gurin kaɗai ba ne suke saurare su, ko kuma za su saurare su nan gaba?
Wato ka san mutum, to Allah dai ya kyauta. Amma dai kaga
Ya akwai in dai har su in dai wannan tunanin ne, to gaskiya malam akwai ƙarancin tunani a ciki, saboda mutum ya kamata duk abun fa da zai yi ba, to ya san cewa ko especially a cikin wannan social media, dole ya san cewa fa ko da shi kaɗai ne.
amma ka san wani abu wato wani abun tonan asiri ne fa. Wani abun tona asiri ne. Wani abun ma da ake aina ai a junansu ne suke yi, sai Allah ya tona asiri, wani ya ɗauka, sai a yi posting.
Allah ya
Ka gane?
Ai haka ne.
Idan Allah ya tashi tona asirin mutum, sai ya cire masa tunani gaba ɗaya.
Akwai tonon Haka ne.
Yawa, sai ya Yawwa, to shi yasa ma ai hakan kaga ya tabbatar da aqidar su ne.
Akwai fallasa ta Allah.
Allah ya sa mu dace.
To ai malam, ƴaƴan fa shehun nan fa sun daɗe fa ana musu irin wannan abun fa. Ina mutumin da ya zo ya zauna ana cewa ga Shehu Tijjani, ga Ibrahim Inyass, ga manzon Allah, ga Allah.
Ga Allah nan a zaune. Shi ma an ce ko ɗan gidan shehu ne shi ma.
To kaga Shi ma nashi ne, shi ma nasu ne.
To Allah ya kyauta.
Amin. Malam, mutanen nan duk abin da ka suka zargi ahlus sunna da shi, wallahi tallahi sai kaga manya-manyan shehunan su.
A to daman a yanzu wannan kaga ai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ai ya faɗi duk wanda ya ce haka ai kafiri ne. Yace bittifaqil musulmi na ittifaqi ne na musulmai.
To gashi kuma suna lakarawa ai shi Ibn Taymiyyah ai.
Eh, sai dai jahili.
Ya ce akwai wannan.
Sai dai jahili, amma su ai su Shehu Tijjani ai sun gama ai magana. Dan suka ce in kaga ire-iren su Ibn Taymiyyah, to ka gudu kamar yadda in kaga zaki kake guduwa.
Yawwa.
To kaga da yake su sun san shi kenan.
Eh, sun san shi.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Ka san ka duk wanda ya ga zaki, amin malam, duk wanda ya ga zaki ya gudu, to lalle ya san zaki ne.
Yawwa, shi yasa ya ce a ai su gudu. Allah ya kyauta, Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam, Allah ya taimaka, Allah ya kare ka malam.
Amin, kuma Allah ya kare ku malam Rabi'u. Nagode, jazakumullahu khairan. Akwai wani kai wancan wannan daga ganin ka ahli sunna ne. In fatan alkhairi za ku yi, kawai ku bar su mu musu karatu. Eh, abin nan dai in ma kuna ana muku rufa rufa, to ku sani dai gashi inda yake. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Nasiru ko?
Malam Sani, an lafiya?
Ya gida, ya ibada, ya wajen, ya Sokoto?
Ah, alhamdulillah.
Na'am, muna jin ka.
Ya ƙoƙari?
To alhamdulillah.
To masha Allah, muna sauraron karatu tun da zu.
Eh, kaga inda suka samu kafircin ku.
Lalle ƙwarai, malam. Ai lalle mun gani malam sosai.
To Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane.
Wallahi Mun gani. Amin, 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 amin da sanai malam. Allah ya ƙara ilimi.
Amin, amin.
Allah kuma ya ƙara kiyaye ku. Muna muku fata alkhairi.
Amin, nagode malam Nasiru.
Jazakumullahu khairan. Ina ganin zan ɗan bar shi haka, na ƙarshe kenan. Eh, Malam Sabi'u, na ƙarshe kenan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Allah gafarta malam.
Malam Sabi'u, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Malam, alhamdulillah, Sabi'u Mande ne, ɗalibinka.
Eh, na ga sunan.
Lalle haka ne malam, da yake wallahi na hau layi ne yanzu na ga har an fara kiran waya. To kwata kwata ban ma san abin da aka tattauna akai ba. Kawai dai na kira ne maka fata alkhairi malam, Allah ya taya ka kuma ya ƙara kada ka daga sharrin makiya.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Gaskiya. Amin malam, amin malam, yawa.
Na gode. Shi ma addu'a ce da fatan alkhairi. Ina ganin zan tashi. Eh, na dai sauke nauyi. Eh, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Eh, lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar. Eh, zuwa ƙarshen aya. Ni dai na sauke nauyi. In alayka illa albalag. Wannan kafircin da ku mutanen Chadi kuka faɗi cewa ɓata ne, to ba shi ne ya faɗi ba wanda ya kai muku ziyara, ɗan gidan Shehu Ibrahim ɗin. A'a, littafi ya karanta, ko shi da Shehu Ibrahim ɗin face to face ya karɓa, maimai yayi. Kuma in ma ba wani abu ba, ai kun ji lokacin da yake cewa Shehu ya yi magana game da wannan, cewa in mutum ya ce shi Allah ne, to gaskiya ne, saboda Allah ne magana akan harshensa. Ya ce ya za ka gazgata wuta, ya za ka gazgata bishiya, kuma ka ƙi gazgata mutum? Ya ce kuma nassi ne cikin Alƙur'ani haka ya ce. Shi yasa hanan shiga da littattafan Shehu Ibrahim shine yi wa addinin Musulunci gata. Amma ku ce wai a daina faɗi, kuma gashi a rubuce, kuma ana siyar da littattafan a ƙasashenku na Chadi. To wannan kamar kun kashe maciji ne amma ba ku sare kansa ba. Mafitar kawai shine wayannan littattafan ne. Eh, su ma ba su suka karzo man barataya aka ba su. Shi yasa mafita ku ce kawai littattafan Shehu Ibrahim a daina shigan muku da su Chadi. Amma mutukar ana shigan muku da su, to za a yi ta koyawa yaranku da iyalanku wannan abin dai da kuka ce kafirci ne, wannan abin da kuka ce ɓata ne. Kafin ku farga sai 'yan Chadi kawai su koma 'yan komai Allah. Eh, da haka kawai ku ce littattafan a daina shiga da su, wannan shine mafita. Allah ya sa masu ganewa su gane. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.